To ni ba dan Shi'a ba ne ba. Amma abin da na sani shine wa Allah subhanahu wataala ya turo manzon Allah. Waye annabin ka? Manzon Allah. Manzon Allah ya halanta. Abubakar ya zo ya halifancin shi, bai haramta ba. Umar ya zo ya haramta. Sayyidina Ali shi kuma halifancin shi yake cewa ba da ban Sayyidina Umar ya hana mutu'a ba, da shaqi ne kadai zai yi zina. Balarabe in ya ce shaqi, kalma mafi muni rashin mutunci kenan. Saboda me? Ga dama Allah ya baka. Yanzu zinace zinacen da zawara suke a gari, da an ba su dama su je su auren mata, wani zawara wani za su. Umar ya yi hakan ne saboda a siya wa mata mutunci, kar su zamanto abin wulakantawa gari.
Kai yanzu dai
To yanzu gashi na akan ₦1,000 ana zina da mace, wallahi har bashi ana zina.
Ka yarda da auren mutu'a?
Na yarda da shi mana, tunda manzo Allah aka turo, kuma da abin da manzo Allah ya faɗa shine hujjar mai.
Za ka iya yi kenan?
A to ai ba zan ba, tunda ni budurwa nake aure, ban taɓa auren bazawara ba.
Ya amma za ka iya yi?
A to ai ban da sha'awar in yi ne, amma duk wanda yake sha'awar zai yi, yayi. Manzon Allah ne jigon shi. Manzon Allah ya ce kai riko da sunnarsa da sunnar sahabbansa ko. To manzon Allah aka turo maka, tunda manzon Allah ya halatta zai na yi. In an je lahira wa ya ce kai? Annabi. Simple as ABCD.
Kai dai yanzu za ka iya yi idan
Da zan auri buduru, da zan auri bazawara, in dai na yarda da ita, ta yarda da ni, zan iya aurenta. Why not? Ina da hujja ta ai, ko ba ka ba? Ai kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Manzo Allah shine hatakun, shine hujjata. Shi ya ce ayi, Umar ya haramta. To ban ɗau magana Umar, ɗau magana manzo Allah ban da.
Sannan abu na ƙarshe da zan cika da shi, akwai wani ɗan TikTok kuma ɗan siyasa da ya fito ya yi wasu maganganu. Mutane sun yi ta tagging ɗina cewa in yi magana a kai. Saboda muhimmancin maganar yasa zan yi, ba na buƙatar sai na yi ishara zuwa ga sunansa, ƙila wasu daga cikin ku sun gani. A cikin maganganun nasa yake cewa yana magana akan auren mutu'a, sai ce auren mutu'a, Sayyidina Ali ya ce ba dan Umar da ya hana auren mutu'a ba, da ba wanda zai yi zina sai shaƙi. Da haka sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana mutu'a ba, Sayyidina Abubakar bai hana mutu'a ba, Umar ne da ya zo ya hana. Shi kuma Sayyidina Ali da ya zo sai ya ce ba dan Umar da ya hana mutu'a ba, da ba wanda zai yi zina sai shaƙi. To ko ya sani ko bai sani ba, na san ba dole ba ne ya zama iliminsa ya sani ko ya kai ya sani. Na san ita wannan kalmar yanzu da za a shaƙe shi a ina ya ganta a rubuce, wallahi bai san inda ya ganta a rubuce ba, jiya ana faɗa ya faɗa. Tabbas wannan magana cewa ba dan Umar ya hana mutu'a ba, da ba wanda zai yi zina sai shaƙi, an rawaito ta daga Sayyidina Ali, a wani wajen ma daga Abdullahi dan Abbas. Al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ya kawo ta a cikin tafsirinsa, Al-Imam Suyuti a cikin Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'sur, Al-Imam Abdurrazzaq As-San'ani ya kawo a cikin Musannaf. Da haka magana akwai ta. To amma me ake nufi da ita? Ana nufin Sayyidina Umar ne ya fara hana mutu'a? Ƙarya kuke yi. Ku koma duka littattafan sunna inda aka rawaito waɗannan, kuma an rawaito hadisan da Annabi ya hana. Abin da ya rage shine a gaya maka me ake nufi da maganar, saboda akwai maganganu na ilimi wanda idan baka je makaranta ba, a titi ka tsince su, sai ka ɗauka sun ci karo. Ba cin karo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya hana mutu'a da hadisin Sayyidina Ali a yaƙin Khaibar. To me Ali yake nufi da ya ce ba dan Umar ya hana ba? Abin nufi, ba dan Umar ya ɗauko dokar ya kaɗe mata ƙura, ya ƙarfafa ai aiki da ita ba, to da mutane sun ci gaba da yin abin sako-sako. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hana yin mutu'a, sahabbai manya wanda suke tare da shi a wajen yaƙi ne sun ji. To amma labarin bai shiga ko ina ba. Da haka an ci gaba da yin mutu'a har bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya ga waɗanda labarin bai ishe musu ba. Har Abubakar ya zo, Abubakar ya zo cikin ƙalubale. Dan Sayyidina Abubakar yana hawa ana rantsar da shi halifa, project na farko da Abubakar ya fara yi shine zartar da Jaishi Usama, wata rundunar yaƙi da Annabi yana cutar ajali ya naɗa su su tafi yaƙin. To amma da suka ga yanayin jikin Annabi ya rikice, sai ba su tafi ba. Abubakar yana zama halifa, project ɗin farko da ya fara sawa hannu shine a tafi wannan yaƙin. To kaga ya shigo office da me? Da ƙalubale. To amma da Umar ya zo kuma, Abubakar ɗin nan kwata-kwata shekara 2 ya fa da wata 8 ko wani abu makamanci haka, bai daɗe ba. Da haka Umar yana shigowa a lokacin abubuwa sun daidaita. Sannan Umar Allah ya bashi tsawon lokaci yana halifanci.
To da haka shi ya ɗauko irin waɗannan fayil ɗin ya karkaɗe musu ƙura, tunda shi ya taɓa jin Annabi ya ce haramun ne, da haka ya tabbatar kuma ya sa doka mai zafi akan abin. Misalan irin wannan suna da yawa. Yanzu a Kano akwai Hizba. Me Hizba take yi? Mafi girman aikin da Hizba take yi? Kama yan good evening da giya. Yanzu sai mu zo mu ce Hizba ce ta haramta shan giya? Amma me za mu ce? Hizba da daga cikin abin da Hizba ta fi bawa muhimmanci, kama yan good evening, hana karuwanci, hana gidajen gala da sauransu. Ba ana nufin Hizba ce ta hana ba, tuntuni hanin akwai shi, amma wannan yana daga cikin abin da Hizba ta sa a gaba wajen ganin ta yaƙa. Manzo Allah ya tafi ya bar duniya da haramcin shan giya, amma har ya bar duniya akwai ba wanda suke shan giya? Dan wani sahabi ya zo a gwamnatinsa ya ce cikin abin da za mu yaƙa akwai shan giya, sai a ce shi ya hana shan giya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin abin da Annabi Isa in ya zo zai yi, zai kashe alade, zai hana, zai ɗora dokar jizya akan Kiristoci ko kan dukkanin wasu kafirai. Shin Annabi Isa shi yayi wannan abin ko kwa daman akwai shi zai zo ya ƙarfafa ne? Shi zai zo ya ƙarfafa ne. Yanzu alade cin sa halal ne? Ba a ci a yau? To amma Annabi Isa idan ya bayyana, cikin manyan project ɗin da zai yi a duniya, ganin an daina cin alade. Dan shi bin aladen ma zai rinka yi yana kashewa. Kaga mu musulmi a yau ba ma kashe alade, amma ba ma me? Ba ma ci. To Annabi Isa shi zai zo ya ƙarfafa dokar, ya hana cin aladen, ya yaƙi masu cin aladen, ya ma kashe aladen. Manzo Allah ya ce wa yaqtulul khinzir, zai zo ya rinka kashe alade dan ya nuna alade ba dabbaci bace. To sannan wa yada'ul jizya, akwai hukuncin jizya. Jizya shine haraji da ake karɓa daga wajen wanda duk ba musulmi ba in zai rayu a ƙarƙashin gwamnatin musulunci, wanda Qur'ani ya tabbatar: qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi minal ladzina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Annabi Isa idan ya zo zai kaɗe wa fayil ɗin jizya ƙura. Malaman musulunci suka ce ba shi ya zo da dokar ba, dan in ka ce shi ya zo da ita to ya zama wani annabi bayan manzon Allah, ya zo da wata shari'a bayan annabi ya tafi, wanda kuma babu wannan. Ka kudirce wannan kafirci ne. Ko Annabi Isa ne ka ce zai zo da wani hukunci bayan annabi, to ka ce ƙofar annabta ba a kulle ta ba. Da haka malamai suka ce hukuncin akwai shi daman a zamanin annabi, amma lokacinsa ne ba zai fara aiki ba sai Isa ya zo. Kamar sallar asubar gobe ce, babu ita, amma za ka yi ta yanzu? Sai yaushe? Sai lokacinta ya yi. To da haka shi wannan da ya saki wannan maganar, wanda zai ruɗu da yawa daga cikin mutane, na farko su gane ba malami ba ne ba. Kuma kamar yadda na faɗa, na rantse muku da Allah da ya ɗaga sama babu turaku, sai dai in yanzu in ya ji wannan ƙalubalen ya je a nuna masa inda maganar take, amma na san a titi ya tsince ta, bai san ina take ba. Yanzu da zaka ce to da kace a Sayyidina Umar ne ya hana auren mutu'a, ba dan shi ba da ba wanda zai zina sai shaqi. Karanto masa hadisin Sayyidina Ali da manzo Allah ya ce inna Allah harrama nikahal mut'ati wa lahamal humuril ahliya. Sayyidina Ali ya rawaito wannan hadisin. Manzo Allah ya ce Allah ya haramta muku auren mutu'a da cin naman jakin gida. Tare manzo Allah ya hada su ya haramta a shekarar da aka yi Khaibar, shekara ta 6 bayan hijira. Da zaka kawo masa wannan hadisin rikicewa zai yi. Ka ce masa to kuma ai ga Sayyidina Ali ya ce annabi ne ya haramta, to kuma ya zaka hada maganarsa da ya ce Umar ya hana? Abin nufi haramcin akwai, amma Umar ne ya kaɗe wa abin ƙura ya yi aiki da shi. Kamar yadda ka san a ƙa'ida ta siyasa, tunda kai ɗan siyasa ne, akwai abin da 'yan siyasa suke cewa continuity, shine ci gaba da aikin baya. Idan wani ya yi aiki ya wuce a mulki, in wani ya zo yakan sabo da wannan abin ya daɗa ɗaukarsa ya muhimmantar da shi ya ɗora akan abin da na bayansa ya wuce. To wannan akwai shi a musulunci. Sayyidina Umar ya ci gaba ne da abubuwan da suka gabata, ciki har project ɗin da annabi ya bari Umar ya ɗora, project ɗin Abubakar Umar ya ɗora, kamar yadda shi ma Abubakar farkon project ɗinsa ci gaba ne da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na Jaishu Usama. To wannan shine amsar da zan bayar, duk da ta yi tsawo, amma dai la'alla saƙon zai isa zuwa ga mutane. Da haka da wannan nake jan hankali musamman ga 'yan siyasa, duk da a da Suna ta yaƙar kar a shigar da addini siyasa siyasa. To amma zaka ga dai suna yin rawar kafa kuma su jawo aya. Wannan shine abin da aka gaya muku din, ba a raba hanta da jini. Dole ne in dai za ka yi siyasa ga musulmai, ko kana so ko baka so, sai ka yi ne, sai kai magana addini. To abin da ya kamata ku yi shine, idan za ku yi maganar addini, in kun kai ku karanta, to ku karanta. Idan ba ku kai ku karanta ba, to ku tuntuɓi malamai kafin ku yi ne, kafin ku yi magana. Fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Kamar yadda kuka san akwai matsaloli na kiwon lafiya, ba ku isa ku shige su da ka ba sai kun tuntuɓi likitanci dan kar a yi muku dariya. Akwai matsaloli na science, in suka biyo cikin kamfen ɗinku ba ku azarbaɓi dan kar a yi muku dariya. To ku sani matsalolin addini ma ba a shiga su da ka. Dan an haife ka a garin musulmai ba nuna kai malami ne, sai ka karanta addini, sai ka karanta addini. Musamman in ka ta kama za ka yi magana akan wani abu mai mahimmanci, za ka yi critical analysis, za ka yi wani fiɗa game da wani abu, to ka shige shi da kyau. Da aka auren mutu'a yau da aka ɗora a bakinka, kai ka zo ka faɗa, kai musu talla baka sani ba, har kake jifan wani sahabi da cewa shi ya hana, kamar Annabi bai hana ba ma, Abubakar bai hana ba ma, Umar ne ya zo ya hana. To inda a ce Umar ne ya hana dan kankin kansa, ka rusa kanka. Ai da Aliyu in ya zo shi kuma sai ya ce me? Sai ya kore, sai ya ce to ni na koma na Annabi, na koma na Abubakar. Amma Sayyidina Ali tabbatar da abin da Umar yayi ya ɗora, ya nuna ashe maganar ba ta Umar bace. In kai yanzu kana cewa dan a cikin maganar sa hatta yake shi Annabi zai bi, shi Annabi zai bi, kaga shi a wautarsa Umar ya saba wa Annabi anan, da haka shi Annabi zai bi. Cewa shi Annabi zai bi, ma'ana shi zai auren mutu'a kenan. Har aka tambaye shi aka ce kai zaka yi, kuma sai ya tsaya inda inda ja'iri almuri. Yana daga cikin abin da na kalubalanci 'yan Shi'a tun shekarun baya, har yanzu ban ga wani yayi rawar kafa ya fito ya bani amsa ba. Idan kuka karanta littattafan 'yan Shi'a, auren mutu'an nan daraja ce da shi. Wanda ya aure mutu'a sau ɗaya, darajarsa kamar ta Usaini ce. In yayi sau biyu kamar Hassan, in yayi sau uku kamar Ali, in ya kai sau huɗu kamar Annabi yake. Wannan shine falalolin darajar mutu'a a wajensu. Ba abu ne na wasa ba, su a wajensu yana da daraja. To idan haka ne, ƙalubalen da muke musu, ko ya gaya mana matarsa ta mutu'a. Shi Alhassan gaya mana matarsa ta mutu'a, shi Husainin gaya mana matarsa ta mutu'a. Duk aikin alheri ina tasu? Amma idan ka zo maganan matan aure, duk ba ga nasu mun sani ba. Yanzu idan na ce da kuna na Fatima matar wace? Sayyidina Ali. Ta me? Ta aure. To ina ta mutu'a? Khadija, Aisha, Hafsa, Zainab, Ramla, Safiya, Ummu Salama matan waye? Na me? Ina na wuta? Ha? Shi shugabansu na Najeriya ya nuna mana matarsa ta mutu'a. Ko sai 'ya'yan talaka ne suke mutu'ar? Su kadai suke so su kamo waccan darajar? Yayi kama fa da zikirin dukan ƙirji a wajen 'yan ɗariƙa. Muridai suke yi, shehunnai ba sa yi. Shi ma auren mutu'an nan fa kawai kamar mabiya ake zugawa su je su yi. Kuma yanzu da zaka je wajen shugabansu na Najeriya, kai duk shugaban Shi'a na kowane waje, ka je wajensa ka ce ala gafata malam, ni kwa na ji falalan mutu'a, kawai zuwa ne ka bani yakka, kaga yadda za ku kare. To duk abu na hankali waɗannan ba su yi ba, sai kai za a tura ɗan talaka ka je ka yi. Kawai ana ba wa samari lasisin su je su yi ta zina, lasisin su je su lalace. Yau ina lafiyar kura bare ta yi hauka. Zinan nan yanzu ga ta nan ruwan dare gaba duniya, kuma ka zo ka sa mata wata falala, ka zo ka sa mata wata falala. Yau mazan aure ma suna guduwa suna bar ku ku mata da 'ya'ya, wanda aure aka yi kuka haifa, bare ya tsince ki a kan titi, ya sheka miki ciki ya gudu, kin isa ma ki kamo shi? Ku mata da ake hana ku mutu'an nan, gata ake muku, ku saki kanku ku je ku ci gaba da yi ku gani. Ku ɗebi cututtukan zamani kuma su yi muku ciki su gudu su bakku. Minti 5 ya sadu da ke ya gudu ya baki, ya haɗa ki da takaicin shekara ba adadi, ya baki da ɗan da bai da uba. Haka ku yi hattara, in kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.